Yanzu ba kwa mamaki jama'a, mutanen nan suna ta buɗe jami'o'i masu zaman kansu, amma mu kuma a nan arewa jami'a mai zaman kanta guda nawa muke da ita? Wani sai ce ba ta nan a Yola, Abti American. Kai kanka ka ce Abti American. Da ana cewa Abti University, an da ana cewa Abti American. To bari bayan 2015 ka gan aka yi disqualifying Atiku daga zama ɗan takarar shugaban ƙasa, ko zai yiwu a ci gaba da cewa Abti American? In ba ko za a koma ana cewa American University Yola ba? Na baka wannan assurance din, Allah ya kai mu 2015 insha Allah. Ɗaya kenan. Ita ɗin yanzu yara nawa ne 'yan arewa suke iya shiga? Sannan ita ɗin akwai tarbiyya ta musulunci a ciki ko babu? To amma yanzu sai ka je ka samu kamar gidan nan flat guda, sai ka ji an ce maka shine Abraka University da ke Enugu, sai a ce maka ga department can kaza. Nan da muka zo muka yi maganar, tunani na farko shine yaya maganar registration na NUC. Sai da nake gaya muku NUC 'yan siyasa ne. Yanzu nan ba ma running university program, amma in ka je ka same su kuka daidaita shi kenan, sai a baka licensing, ka ba su kuɗi, kuma a baka cover. Yanzu registration ake magana na WAEC, sai a ce sai makaranta tana da faɗi kaza, sai an kawo CFO wanda yake ɗauke da sunan makarantar, sai an kawo ginin makaranta, azuzuwan gasu kaza, akwai laboratory, akwai library, akwai malamai iri kaza. Shiga cikin Sabon Gari ka je ka ga makarantun da suke da center ne na WAEC da NECO. Shiga ka je ka gansu, very wretched. Yara suna aji suna ta zufa, in ya miƙe tsaye sai kusa ta huda mishi wando. Kwatami ne ya ratsa cikin makarantar, amma kuma tana da center. To menene center kenan? Wasu dokoki ne ake ƙirƙiro su don su buɗe ƙofar corruption. Ya kamata mu gane wannan. Doka ce za yanzu nake magana da wani ƙwararren ma'aikacin NEPA yanzu nan, sai bani magana, sai na fahimci irin wannan abu. Bai kamata a siyar da mita ba, musamman digital meter, bai kamata ba ko kaɗan sam, saboda kai ne da kamfaninka na yadda zan yi mu'amala da kai. Don haka ita mitar ba ni za ta yi wa aiki ba, kai za ta yi wa aiki, na ta yi regulating wutarka da nake sha, ta faɗa maka nawa na sha, nawa ya rage, nawa ake bi na. To don me zan sai mita? Amma sai aka ƙirƙiro sai ka sai mita, fine, sai ka sai mita don a sake buɗe hanyar corruption. Sai kuma aka ce amma babu mitar, to je ka ka ba da kuɗi a zo a haɗa maka. In aka haɗa maka, wani ma'aikacin NEPA ya zo sai ce a yanke. Saboda me? Saboda babu mita. Ina takardu? Sai a ce ai digital meter ce, ba irin ta da bace, babu takarda, sai in ta fito ne take fitowa da takardar. Saboda haka dole ka bashi ₦2,000 ya bar maka. Gobe ma sai wannan ya ce a anguwar Gaskiya, layin Albani, akwai gidaje biyar duk an haɗa wuta amma ba mita. Waɗancan team ɗin su ma sai su zo, a wani ya sawo baƙin gilas ya ce daga Kaduna aka turo shi, za a yanke, sai a haɗa musu 10,000 sai su tafi. Haka an mai da ku saniyar tatsa, an buɗe hanyar corruption. Saboda mai an yi ƙirƙiro dokoki na ƙarya. Haka muke rayuwa a ƙasar, haka muke rayuwa a ƙasar. To sannan sai a ce maka access charges, tunda kana da mitar kuma duk wata za ka biya ₦850. Na me? Na me? Ita siyan mitar ko ya buɗe hanyar wannan corruption ɗin ko? To kai ma ya buɗe maka hanyar corruption. Zan sai mita da kaina ne ka ce kan yi tampering da ita? Ga hatsabiban yara a cikin gari. Ni na siya da kaina, in kai ka siya za ka rinka zuwa kana kaza, amma ni na sai mitar. To me ya kamata? Sai yadda na ga dama zan da abata. Yanzu baka ganin mashin, kai ka sai abinka ka dora a hanya, sai fentin da ka ga dama ka yi. Saboda haka ku kiyaye waɗannan abubuwan, suna da alaƙa da kasantuwar mu a yadda ƙasar nan take. Allah ya kiyaye.